Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, kuma ya kaddara mana mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Litinin 15 ga watan Sha'aban, daren 16 ga watan Sha'aban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na shekara 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan uku miladiya 2021 in ya inganta. Darasinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi ma'ajin Zazzau Alhaji Yusuf Ladan, Allah ji kanshi da rahama. Darasi ne daga littafin As'ila Qadat Shabab Shi'ati ila al-Haqqi. Yau za mu tashi ilzami na
100.
Na 100.
105. Da biyar.
105. Malamin ce: laqad wajadna kathiran min ash-shi'ati yaqa'una fil Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma wa yadhummunahu wa dhurriyyatahu. Mun sami da yawa cikin 'yan Shi'a suna afkawa kan mutuncin Alhassan ɗan Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara musu yarda, shi da mahaifinsa. Suna muzanta shi, suna aibanta shi da shi da zuri'arsa. An gano? Suna faɗan miyagun kalamai a kansu, suna kiran shi bayya, wai ya sayar da su. Suna kiran shi kha'in, wai ya ha'ince su. Da maganganu da kalmomi irin waɗannan marasa kan gado, marasa kyau, marasa daɗi. Ragma annahu ahadu a'immatihim, duk da cewa su 'yan Shi'an nan suna riya cewa shi Alhassan ibn Ali radiyallahu anhuma ɗaya ne daga cikin a'imman nan nasu guda 12. Waɗannan ashi'atul imamiyya al-ithna ashariya kenan, an gane? Imamin su na farko sun ce shine Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu a wurin su. Wasu suka ce shine ma khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, ba ai Abubakar ba, ba ai Umar ba, ba ai Usman ba. Mun gane jama'a? To wanda zai zo ya gaya maka wannan, a me za ka kalle shi? Eh, a mahaukaci wanda bai san abin da yake yi ba. Tunda abu ne wanda tarihi ya tabbatar da shi, ba wanda ya isa ya goge. Mun gane? Bayan Aliyu kai tsaye sai Alhassan. Kuma suna da awar cewa a imma ɗin nan nasu dukansu masumai ne. To idan har al'imamul Hassan ma'asumi ne, me yasa suke zagin shi? Me yasa suke aibanta shi? Me yasa suke kushe shi? Kuma me yasa suke zagi da aibanta da kushe zuri'arsa gaba ɗaya? An gane? Bayan yana cikin ɗaya daga cikin a'immarsu. Don ku gane abin, kawai wata silsila ce tamsiliya, wani tsarin fim ne aka yi don a cimma wani buri, a kai ga biyan wata buƙata. Wannan burin shine a ɓata sahabbai, wanda in aka rushe su, to duk abin da mutane ke bautawa Allah da shi dama ta hanyar sahabban ne, kun ga wannan ma ya rushe gaba. Yasa su target ɗinsu su ne sahabbai. Bayan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi hani, ya yi gargaɗi, ya yi jan kunne, ya ce: Allah Allah fi ashabi, la tattakhizuhum garada. Ya ce ina gama ku da Allah game da al'amarin sahabbai, ku kula da Allah, ku ji tsoron Allah akan sahabbai, kar ku mai da su target. Target irin abin nan da ake kafawa in ana koyon harbi. An gane? Duk wanda Ya jefa ko ya harba, me yake so ya sama? Wannan target. Ya ce kar ku mai da su haka. To amma sai gashi suna zagin su, suna aibanta su. Bayan su ma har a cikin waɗanda suke da awar cewa a immansu ne, al'imamul Hassan ma zagin shi suke da zuri'arsa, aibanta shi suke shi da zuri'arsa. Wa min ahlil baiti, suna da awar cewa su suna ƙaunar Ahlul Baiti. To al-imamul Hassan da zuri'ansa su sun fita daga Ahlul Baiti ne. Yanzu in maganar falala ake, da al-imamul Hassan da al-imamul Husain, wa fi falala? Wane ne a gaba da wani? Al-imamul Hassan shine a gaba, ya fi al-Husain falala. Dukansu ko mutanen alkhairi, su ne shugabannin matasan gidan aljanna. Shi yasa babu addini, ba aƙida mai daɗi irin aƙidar sunna. A ɓangaren annabawa duka mun riƙe su, mun yadda da su, mun yi imani da su, wanda muke bautawa Allah a ƙarƙashin tsarin saƙon shi da shari'arsa kuma shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ɓangaren waɗanda suka zauna da annabawa, musamman waɗanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka mun riƙe su, ba wanda muka yi. An gani? Ahlul Baiti namu ne, sahabbai ma namu ne. A asali ma su Ahlul Baiti din wani ɓangare ne na sahabbai in sun zo sun rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da shi. An gane? Duk suna cikin sahabbai, amma yan Shi'a sai suka raba. Duk wanda kaga yana ƙoƙarin kawo rabuwan kai a cikin jama'a, to ka sani fitina yake nema. Sai suka raba, suka ce sahabbai daban, Ahlul Baiti daban. Bayan ko ba a san wannan tsarin ba sai a addinin Shi'a. An gane? Al-Imam al-Qahtani, Allah ji kanshi da rahama, yake cewa innar rawafida sharru man wati alhasa min kulli insin naqitin aw jani. Madahu an-nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bil-zulmi wal udwani. Habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani inda Allah muntaqidani. Faka'annama alu an-nabiyyi wa sahbuhu ruhun yadhummu jami'aha jasadan. Yace ka faɗa, ka cika bakinka ka faɗa. Rafidawa in Shi'a sharru man wati alhasa, su ne mafi sharrin wanda ya taka bayan ƙasa. Min kulli insin natiqin aw jani, daga mutane da aljannu ba wanda ya fi yan Shi'a sharri. Madahun nabiyya, suka fake wai suna yabon Annabi, wa khawwanu ashabahu, amma suka ce dukkan sahabbansa kha'inai ne, maciya amana. An gane? To haka mai yiwuwa ne? A ce Annabi shi mutumin kirki ne, amma duk wanda yake tare da su mutanen banza ne. An gane? Ba jama'a, ai barewa ba ta yi gudu ɗan ta bige da rarrafe ba. Kuma kamar kumbu kamar katanta, wanda ya tarbiyya in ya zama nagari ne, ya zaɓi waɗannan abokan zama, ya zauna da su, ya rayu yana mai yarda da su, ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki yana mai amintuwa da yarda da su. A ce kuma waɗannan mutanen duka mutanen banza ne. Anya wannan mai yiwuwa ne jama'a? Duk wani annabi da ya rayu da mutanen banza, kafin ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki sai da ya bara'a da mutanen banza. In muka ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam, ya rayu da mutanen banza, amma kafin da ya koma ga Allah sai da ya musu tofin alatsi ne, ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. An gane? Idan muka ɗauki Annabi Lut alaihi salam, ya rayu da mutumiyar banza matarsa, amma a ƙarshe tun kafin ya koma ga Allah, Allah ya nuna mishi iyakarta. An gane?
To haka fa rayuwar take. Wani zai ce to ai Annabi Musa ya rayu da mutanen banza, baka isa ka ce wa Banu Isra'ila duka a wannan lokacin mutanen banza ba. Akwai wauta da gidadanci da ƙauyanci da gatse da ganganci a tare da su, amma kuma a hakan Allah suke bi. A zamanin Annabi Musa sun cutar da Annabi Musa matuƙa gaya, sun yi wa Allah tsageranci matuƙa gaya, amma ba su kafirce sun bijire daga imani da Annabi Musa. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama abin da ɗan Shi'a suke cewa wai sahabban nan irin su Abubakar da Umar da Uthman da makaman da sauran sahabbai da yawansu, mafiya yawansu kusan kashi 99 cikin 100 na sahabbai, wai duk sun rayu da Annabi ne a bisa munafunci. Wai Abubakar ma radiyallahu anhu yana yin sallah a bayan Annabi, amma ba Allah yake bautawa ba, akwai cross a wuyan shi. In yi sujada wannan cross din yake masu sujada. To ina ya samo cross? Wasu suka ce ai ba cross ba ne, gunki ne. Sai mu ce to ka je ka bi tarihi. Abubakar ko a jahiliya bai bauta ma gunki ba. An gani? Abubakar radiyallahu anhu ko a jahiliya bai bauta wa gunki ba. Shi da bakin shi ya faɗa. Ce wata rana mahaifin shi ya ɗauke shi ya kai shi gaban gumaka, ya ce waɗannan su ne allolinka masu girma da ɗaukaka, ga sunan duk abin da kake nema ka nema a wurinsu. Ya tafi ya bashi a nan. Sai Abubakar ya dubi waɗannan gumaka ya ce inni ja'ihun fa'at'imuni, ce yunwa nake ji, ku bani abinci, ku ciyar da ni. Ya ji shiru, ya ce inni arin faksuni, ce ina cikin tsiraici ba ni da tufafi, ku tufatar da ni da tufafi. Ya ji shiru, sai ya ɗauki dutse, an gane? Ya jefa ma gunkin dutse. Kawai sai ga gunkin ya tuntsira ya kifa ta goshi. Ce to wannan ne Allah. Kawai ya tafi abinci. Tun daga nan bai yi bautan gunki ba har zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuma karɓi musulunci. To haka dai addinin Shi'a yake. Suna riya cewa wai suna son Ahlul Baiti. To idan Ahlul Baiti da gaske suke so, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haifi 'ya'ya wanda Allah ya wanzar da albarka a zuri'an ta cikin 'ya'yansa. Mazan da tun suna ƙanana suka koma ga Allah. A matan kuma wanda Allah ya wanzar da albarka a 'ya'yanta ita ce Fatimatu Zahra radiyallahu anha. Mun gane jama'a, ita ce ta haifi Al-Hasan, shine babban ɗanta kuma shine babban ɗa a wurin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Al-Ibn al-Bikr kenan. An gane? Sai bayan shekara ɗaya ne aka haifi Al-Husayn. Wasu ma sun ɗauka wa 'yan biyu ne, inda an ce Hassan da Husayn, to ba 'yan biyu ba ne. Al-Hassan ya girmi Al-Husayn da shekara ɗaya. An gane? Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya so su, ya ƙaunace su dukansu. Tun daga babba kai ka san soyayyar da ƙaunar ta fi ga babban akan ƙarami. Har ma ya dube shi wata rana ya fito ya kalle shi ya ce inna ibni hadha sayyid wa sayuslihu Allahu bihi bayna fi'atayn azimatayn min al-muslimin. Ce wannan ɗan nawa shugaba ne, jagora na gari. Watan wata rana Allah zai sulhunta tsakanin ɓangarorin al'ummar musulmi masu girma guda biyu da suke rikici da juna. Shi yasa lokacin Da al-Imam al-Hasan ya ce ya yi tanazuli daga khalifanci, ya miƙa wa Muawiya, a daina kashe jini, a daina zubar da jini, a daina kashe rayuka na musulmi, a zauna lafiya. Wasu sahabban suka yi ta kuka, ana murna suna hawaye, sun tuna abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa akan al-Imam al-Hasan, gashi yau Allah ya nuna musu sun gani da idansu. An gane? Wanda wannan yana cikin dalailun nubuwa. Amma duk da haka 'yan Shi'a ba su ragawa al-Imam al-Hasan, ba su raga mai zuri'arsa. To me laifin da ya musu? Malamai suke cewa saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, al-Imam al-Hasan ya kashe wutan fitinar da suka kunna. Sun so a ta yaƙi, a ta kashe musulmi. Shi kuma ya ce a shi in dai shi ne shugaba, shi aka zaɓa a matsayin khalifa bayan rasuwar mahaifinsa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, to ya aika wa Muawiya ya ce zo su haɗu su tattauna. A haɗu a inda baya ƙasar Muawiya, baya ƙasar al-Imam al-Hasan, suka haɗu a tsakiya. An gane? Shi kuma Muawiya tun daga can ya ɗauki alkawari in ya je duk abin da al-Imam al-Hasan ya kawo don a tsare jinin musulmi, a zauna lafiya, a samu haɗin kai, wallahi ko me al-Imam al-Hasan ya zo da shi zai karɓa. Kenan al-Imam al-Hasan da ya zo da ya ce mishi ka sauka, wannan yaƙin a daina ta, ka sauka a naɗa wani a matsayin shine shugaba a Sham, da Muawiya ya karɓa. Al-Imam al-Hasan da ya zo bai haka ba, sai ce ni na sauka, khalifanci kuma na baka, yanzu kai ne khalifa, ba ma wai shugaban Sham ba, khalifar musulmi gaba ɗaya. Daga nan wuta ta mutu. Wannan abu yayi wa 'yan Shi'a ciwo. Abu na biyu, suna fifita al-Imam al-Hussein akan al-Imam al-Hasan ba dan al-Imam al-Hussein ɗin ba, sai dan kasa sai ma dan matarsa. Ai ita matarsa ita ce Shaharban, ɗiya ce ga sarkin Farisa Yazdajird. An gane? Lokacin da aka yi yaƙin Farisa a zamanin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, aka ci Farisa da yaƙi, aka kashe wutar da suke bauta mata, suka kaskanta, aka kama bayi da kuyangi. Da aka kawo ta aka ce wannan ita ce yar sarkin Farisa, kyakkyawa ce. Sai Amirul Mu'minin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya ce ba wanda ya fi cancanta da dacewa da wannan sai jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam al-Imam Hussein. Ya ce ya ba shi ta, ya yanta ta kuma ya aure ta. Shine aka samu wannan zuri'ar da suka riƙe. An gane? Idan al-Imam Aliyu shine imami na farko, mun gane jama'a? Bayan shi sai wa? Alhassan, dan yana babban ɗa ko? A lokacin da Alhassan ya rasu bai da babban ɗa ne? Eh? To ai da shi sai karɓa ko? In suka ce bayan Alhassan sai Alhussein. To da Al-Imam Hussein ya rasu kuma sai suka ce sai babban ɗan shi. Kaga tun a nan an nuna san zuciya da san rai da san kai. Wanda wannan dama kawai tatsuniya ce aka shirya ta haka. Abin da suke da'awa na khalifanci da shugabanci da imamanci da isma duka ƙarya ne, bai faru ba. Shi yasa al-Imam al-Qahtani yake cewa la ta'taqid dinar rawafid innahum ahlul muhali wa hizbatu shaytani. Karka yadda ka bi aqidar addinin rafida ɗin Shi'a, ahlul muhali mutane ne masu kawo abubuwa irin wanda suke impossible ɗin nan su mai da su shi ya faru.
Abin da ya tabbata ya faru, kowa ya ji ya gani ya sani, su ƙaryata. Abin da bai tabbata ba, bai faru ba, ba a ji ba, ba a gani ba, su kawo su ce shi ne. Ya sa wancan Abdul Jabbar ɗin na Kano, don yana ƙaryata faruwar wasu, rayuwar wasu daga cikin sahabbai kamar irin su Anas ibn Malik, ai ba abin mamaki ba. An gane? To yan Shi'a sun ce ba a yi wani khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba sai Aliyu. An gane? Wai abin da Abubakar da Umar da Usman suka yi, wannan duka fashi da makami suka yi, kuma ba khalifofi ba ne, ko a lokacin su ma Aliyu shine khalifa. Ka ji hauka. Allah shi kyauta. Wannan gabar dai tana nuna mana yadda waɗannan mutane 'yan Shi'a suke. Allah ya mayar da sharrinsu a kansu. Ilzami na 101. Na ilzami na 106. Malam ya ce man ya ta'ammalu shi'ata yajidu kathrata al-inqisamati fi madhhabi. Duk wanda ya natsi tunani akan Shi'a da addinin su, zai ga rabuwan kai mai yawa a wannan addini nasu. Wa kathrati tanazu'ihim wa takfiri ba'dihim ba'dan fi waqtin mutaqarib. Zai ga yadda suke saɓani mai yawa a tsakaninsu da yadda sashin suke kafirta sashi fi waqtin mutaqarib, a lokuta wanda suke makusanta, a zamani ɗaya. A zamani ɗaya. An gano? Galibi ƙungiyoyin bida'a sai wannan ya wuce, zamanin shi ya wuce, sai wani ya taso ya fara da cewa shine khalifan wancan ɗin, har ya kafa tasa ƙungiyar. Abinda suke yi kenan. Amma yan Shi'a a lokaci guda, a zamani guda, wannan na yi, wancan na yi. An gani? Wanda ke nuna maka akwai son zuciya da son rai a ciki. Wa min awdahil amthilati ala dhalik, daga cikin misalai da suka bayyana a fili, anna shaykhahum Ahmad al-Ahsa'i ansha'a firqatan urifat fi ma ba'du bi shaykhiyya. Malamin suna addinin Shi'a da ake kira Ahmad al-Ahsa'i ya kafa wata ƙungiya ta Shi'a wanda daga baya aka sanya mata suna Shaykhiyya. ثم جاء تلميذه كاظم الرشتي فأنشأ فرقة الكشفية. Sai ɗalibin shi ya zo shi kuma ya kafa tasa ƙungiyar. Wannan ɗalibi nasa shine Kazim ar-Rushdi, ya kafa tasa ƙungiyar mai suna al-Kashfiyya. Kar ka ɗauka wai istimrari ne, an gane? An ɗora daga inda wancan ya tsaya ne. A'a, wannan ɗin ta rushe wancan ce, kuma tana faɗa da gaba da kafirta wancan ɗin. Mun gane jama'a? Wasu na nan a shekhiyya, wasu kuma suka bi rushtiyya, suka bi kashfiyya. ثم أنشأ تلميذه محمد كريم خان فرقة الكريمية الكريم خانية. Sai shi kuma almajirin Kazimin Rushdi ɗin ya kafa tasa ƙungiyar. Shi almajirin nasa mai suna Muhammad Karim Khan ya kafa tasa ƙungiyar mai suna Karim Khaniya. Wa ansha'at tilmizatuhu al-ukhra firqat al-ayn, ay qurratul ayn, firqatan urifat bismil qurratiyya. Sai kuma wata almajirar ta wancan Kazimun Rushdi ɗin, an gane? Kun ga Muhammad Karim Khan almajirin shi, sai wata almajirarsa mai suna Qurratul Ayn Ita ma ta ɓalle ta kafa ta ƙungiyar da take faɗa da waɗancan duka. Ita kuma aka kira ƙungiyarta da suna Al-Qurratiyya. Wa ansha'a Mirza Ali Ash-Shirazi firqatal Babiyya. Mirza Ali Ash-Shirazi shi kuma ya zo kafa ƙungiyar Shi'a ta Babiyya. Wa ansha'a Mirza Hussein Ali firqatal Baha'iyya. Shi kuma Mirza Hussein Ali ya kafa ƙungiyarsa ta 'yan Shi'a da aka santa da suna Baha'iyya. Malam ya ce fanzur kaifa nabagat kullu hadhihi al-firaqi min ash-shi'ati fi asrin wahid. Dan Allah dubi yadda waɗannan ƙungiyoyi na Shi'a suka bayyana duka a zamani guda, a lokaci guda. An gano? Suka fito suka bayyana wa fi waqtin mutaqarib, a lokuta makusanta. Wa sadaqa Allahu al-azim al-qa'il, Allah mai girma yayi gaskiya wanda Allah shi ya ce wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ku bi hanya ce ɗar guda ɗaya ko? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan shine babbar hanya ta sirat, babbar hanya mai kakkiya. An ga Allah ce ku bi ta. Wala tattabi'u subula, amma kar ku bi wasu ƴan ƙananan hanyoyi. Sabil ita ce ƴar ƙaramar hanya da take ɓallewa daga tsariq. An gano? Kar ku bi wasu ƴan ƙananan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili. Domin idan har kuka bi irin waɗannan ƙananan 'yan hanyoyi za su raba ku da hanyar Allah, tafarkin Allah maɗaukakin sarki. To su sun saki tafarkin Allah ɗin, ba dole su dinga bin ƙananan hanyoyi ba. Kowa ya bushi iska kawai sai ya kafa tasa ƙungiyar, ya kuma kafirta waɗancan, ya kafirta ta malaminsa. An gane? Allah shi kyau. Ilzami na 107. Malami ce laqad wajadna ahlal fitnati bughata lamma hasaru dar Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, dafa anhu Ali radiyallahu anhu wa tarada an-nas anhu. Mun gani a tarihi waɗannan mazuwa fitina ɗin nan, waɗannan 'yan tawaye da suka taso daga Iraki suka zo garin Madina da zarge-zargensu da suke akan Amirul Mu'minina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu. Mun gani yadda Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya bashi tsaro da kariya. An gano? Ya kuma riƙa koran mutane daga afkawa Usman ko kewaye shi, don da suka zo sun kewaye gidansa ne, shi ya zo ya riƙa koransu yana watsa su. Wa anfadha ilayhi waladayhi al-Hasan wal Husayn wa ibn akhihi Abdullah ibn Ja'far. Ya kuma tura mishi ƴaƴayen shi da ɗan ɗan uwan shi, ƴaƴayensa na cikinsa. Ya tura Ali al-Hasan, ya tura al-Husayn ɗan ɗan uwan shi, ya tura Abdullahi ɗan Ja'far, Ja'far Tayyar kenan, Ja'far ibn Abi Talib. An gane? Duk ya tura su ya ce ku je ku tsaya ku baiwa Usman kariya. Malam ya ce laula anna Usman radiyallahu anhu azama ala nasi an yada'u aslihatahum wa yalzamu buyutahum. Sun je su bashi kariya ba dan Usman ya rantse wa mutane ba. Ya ce wallahi kowane ɗaya daga cikin ku sai ya aje makaminsa ya koma gidansa ya zauna. Ku ji dan Allah. An gane? Yanzu da ya ce musu haka, me ya kamata su yi? Su yi da'a. Ya rantse sai sun yi haka ba za su sa shi kafara ba.
An gane? Ya rantse ce sai sun yi haka. Ina gama ku da Allah, kowa ya aje makami ya koma gida. Ba abin da za su in ma abin da sun zo yin wani abu ne, ku bar su, ni na shirya. Mun gane jama'a. Wa hadha yadullu ala butlani ma taz'umuhu shi'atu min at-tabaghudi wal adawati bainahuma. Me wannan abin da Aliyu yake nuna? Yana nuna abin da 'yan shi'a suke riyawa na cewa wai akwai gaba da tsananin adawa da ƙiyayya tsakanin Usman da Aliyu, wannan ƙarya ce. An gane? Wannan ƙarya ce. Inda akwai wannan adawa da ƙiyayya da gaba, lokacin da suka zo, in zai tura Aliyu, ai in zai tura Alhassan da Al-Hussein da Abdullahi ibn Ja'far, ina zai tura su?
Can wajen 'yan tawaye.
Ya ce ku je ku taimaka ma mutanen can a kawar da wannan azzalumi, ko ba haka ba? Amma shi da kanshi ya zo ya riƙa tarwatsa su. Sannan ya turo 'ya'yan shi na cikin shi da ɗan ɗan uwan shi, ce ku je ku ba da kariya. Shi kuma Usmanu radiyallahu anhu ya riga ya shirya, domin tuni Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gaya mishi abin da zai faru da shi. Hadisin al-Imam Bukhari, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda. Ya ce wata rana kawai ya tashi ne, ya ce yinin yau gaba ɗaya zan je ne kawai na ba da kaina zan yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama hidima, sai abin da ya sa ni shi zan yi, aikin shi zan yi yau. An gane? Da ya zo ya iske Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wani lambu, ya ce ga abin da ya kawo ni ya ma'aikin Allah. Ya ce to tun da haka ne, ka zauna a ƙofar shiga lambun nan, kar ka bar wani ya shigo sai na ba da izini. An gane? Ya ce an gama ya ma'aikin Allah. Shi kenan ya zauna. Can sai ga Abubakar radiyallahu anhu ya zo. Zai wuce ce a yi haƙuri ayyuhas Siddiq, yau ba za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ne maka izini. Kamar yaya? Ya ce to ya ce kar in bari kowa ya gan shi sai da izini na, ai sai da izinin shi. Ya ce haka Annabi ya ce, ce haka ya ce, ce to dan nemo min izinin da Allah. Inda ko kai ne fa, eh? Eh? Ni ne za a ce sai an mun izini? Sai ka juya wai kai ka jawo shi, to je ka. Ba ba haka ake yi ba. Ba daidai ba ne, eh?
Ko ya ture shi ya shige.
Ko ya ture shi ya kukunduma mai zagi guda nawa kake? Lokacin da muke tare da shi a Makka kai kana ina? An gane? Ba ma kallon waye ba da umarnin, sai muna kallon wanda ya isar da umarnin. Shi kuma jakada ɗan saƙo bai da laifi. Ɗan saƙo baya laifi, abin da aka aike shi na saƙo shi yake isarwa, shi kenan. Duk abin da kai ma ɗan saƙon to kai tsaye ba ɗan saƙon kai ma ba, wanda ya aiko shi kai ma. Dan haka Abubakar bai ci mutuncin Abu Musa al-Ash'ari ba. Ya ce a yi min iso. Da ya shiga ya nema wa Abubakar izini, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kai mishi izini ya shigo, kafin ya shigo din ka gaya mishi, kai mishi albishir shi dan aljanna. Abubakar ya ce alhamdulillah. To inda ya jawo shi ya juya fa, inda ya zazzagi Abu Musa al-Ash'ari fa, da ya rasa. Da Allah wani abin da muke jama'a, mu riƙa sa salama da ruwan sanyi a zuciyarmu. Duk yadda kake ganin kana da matsayi a wurin mutum, in ka zo ka ga akwai wani protocol da ake bi, to ka bi wannan protocol. An gane? Abubakar ya shiga. Yana shiga sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a bakin rijiya. Ya zira ƙafafuwan shi a cikin rijiya. Ya kuma ɗago kwarjallen shi ya kawo shi iya daidai cinyen shi. An gane? Da zuwan Abubakar radiyallahu anhu bai san dalilin da ya sa Annabi ya haka ba, shi ma sai ya zauna a bakin rijiya. Ya yi ma Annabi sallama, ya zauna ya zira ƙafan shi, shi ma ya jawo kwarjallen shi iya cinyen shi.
Wannan malamai suke cewa ya fi kowa koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Umar ya neme shi bai gan shi ba, ya zo gidan gona. Ya iske Abu Musa. Ya shiga ya ce, a tsaya Ibn al-Khattab, ba za ka shiga ba yau sai na nema maka izini. Saboda mace Annabi ya ce haka, ya ce a to alhamdulillah, je ka yau a nema min izini. Duk zafi da fushin Umar, an gane? In ya zo aka ce mishi ka tsaya sai an maka iso, sai ce to ai mun iso ɗin. An gane? Kai ko in kai ne kana takama da zafi rai da zuciya, sai ka gaura ma wanda mai gadin mari. Ya shiga ya iso, ce Umar ne yake neman izini ya shigo. Ce ka bashi, kai mishi izini ya shigo, kuma kai mishi albishir shi dan aljanna. Umar ya shiga, da ya gansu a haka sai ya zira kafafuwan shi a cikin rijiya, amma shi bai ɗaga farjallan shi ba. Aka ce Abubakar ya fi Umar kwaikwayon Annabi a komai. Usman ya zaga ya zaga bai gansu ba. Ya zo gidan gona, ya ga Abu Musa, Annabi na ciki? Ce ina ciki. Ce to bari mu shiga. Ya ce a'a, Annabi ya ce sai an yi iso. Ce to yi iso. Sai Annabi ya ce kai mishi iso ya shigo, kai mishi albishir, wa bashirhu bil jannati ala balwa tusibu. Kai mishi albishir shi dan aljanna ne, amma akwai wani bala'i da zai same shi. Da aka gaya mishi sai ce Allahul musta'an. Sai Allah shine abin taimako. Kaga ya ko samu taimakon Allah. So wannan abin ya san zai faru da shi, muhallu shahid kenan wannan gaba. An gane? Yasa da aka zo ya rantse musu ya ce kowa ya tafi gida ya zauna, kuma aje makami, kar a afka musu a zubar da jini. Akai haka har ta kai ga sun yi abin da suka yi, suka kashe Amirul Mu'minin Usman Ibn Affan radiyallahu anhu. An gane? To wannan abin da ya faru da irin matakin da Aliyu radiyallahu anhu ya ɗauka a wannan gabar, dalili ne da ke nuna ba komai tsakanin Aliyu da Usman sai ƙaunar juna, kuma Aliyu ya yarda Usman khalifa ne. An gane? Tunda ya ba shi kariya, kuma da ya umarce su su koma gida su zauna, duka suka koma. An gane? Allah ya dace da mu. Ilzami na 108. Laqad kana Umar radiyallahu anhu باتفاق السنة والشيعة يشاور عليا رضي الله عنه في أمور كثيرة. Lokacin da Umar ya zama amirul mu'minin, duka addinan nan guda biyu a littattafansu mu'tabarai, addinin Musulunci sunna da kuma addinin Shi'a, sun ruwaito cewa Umar radiyallahu anhu yana yin shawara da Aliyu radiyallahu anhu cikin al'amura masu yawa na gudanar da al'amarin jagorancin al'ummar musulmi. So yin Shi'a suna yin alfahari da wannan, suna ganin kamar kasawa da gazawan Umar. Wannan wani matsayi ne na Aliyu. Mu kuma Ahlus sunna muna yin alfahari da wannan, muna ganin wannan cikar kamala ce. In kasawa da gazawa take sawa a yi shawara, da Allah Maɗaukakin sarki bai umurci Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shawara da sahabbai ba, dan duka ya fi su kamala. Mun gane jama'a? Amma haka Allah ya ce fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Bayan Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik, sai ce fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Kuma da Allah yake bayanin sifofi na muminai sahabbai datattu da kuma shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din ala ra'sil mu'minina, Jami'a. An gane? Sai Allah ya ce wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Al'amarin su suna yanke shi ne bayan tattaunawa da yin shawara a tsakaninsu, sannan suna ciyarwa, suna kashewa daga cikin abin da muka azurta su da ita ta dukiya. An gane jama'a? To wannan dai ya tabbata. Alhamdulillahi, kowa ya kawo. Musulmi suna sun kawo, 'yan shi'a sun kawo. Sai dai su 'yan shi'a sun kawo ne a bisa tada da ƙa'ida da tsari da salo na yadda suke gudanar da al'amuransu, su kawo abu mai kyau su bankara shi, su juya shi ya zama mummuna don su ɓata wani, kamar yadda Abdul Jabbar yake yi. An gane? Su kuma Ahlus sunna sun kawo shi ne a babin shi, wanda wannan yana cikin abubuwan da ake yaba ma Umar a kai. Allah ji kan Hafiz Ibrahim. A cikin ha'iyyar nan tasa da ya akan Umar, ya yi baitoci masu yawa, kusan tarihin Umar ya yi a baitoci. Mashhadi mashhadi haka ya ɗauko, ya ɗauko mashhadin yadda sarkin Farisa ke yi in ya ji an ambaci Umar. Ya ce wara a sahibu Kisra an ra'a Umar, wara a sahibu Kisra an ra'a Umara bainar ra'iyyati uflan wa huwa ra'iha, wa ahduhu bi muluki al-fursi anna laha suran min al-jundi wal ahrasi tahmiha. Ra'ahu fi nawmihi fara'a fihi al-jalalata fi asma ma'aniha, mustaghriqan fi nawmihi tahta dhilli ad-dawhi mushtamilan bi burdatin kada tulul umri yubliha. فقال قولة حق أصبحت مثلا وأصبح الجيل بعد الجيل يرويها. أمنت لما أقمت العدل بينهم فنمت نوم قرير العين هانيها. سيتي يا رافعا راية الشورى وحارسها، جزاك ربك خيرا عن محبيها. رأي الجماعة لا تشقى البلاد به رغم الخلاف ورأي الفرد يشكيها. إن جاء في شدة قوم شركتهم في الجوع أو تنجلي عنهم غواشيها. جوع الخليفة والدنيا بقبضته في الزهد منزلة سبحان موليها. فمن يباري أبا حفص وسيرته أو من يحاول للفاروق تشبيها. يوم اشتهت زوجه الحلوى فقال لها من أين لي ثمن الحلوى فأشريها. ما زاد عن قوتنا فالمسلمون به أولى فقومي لبيت المال رديها. كذاك أخلاقه كانت وما أهدت بعد النبوة أخلاق تحاكيها. هل كرشن بيتوتشينش محل شاهد أولا بيتي يا رافعا راية الشورى وحارسها، يا وندي daga tutan shawara da tattaunawa ya kuma ba ta tsaro da kariya. Jazaka rabbuka khairan an muhibbiha. Ubangijin kai saka maka da alkhairi akan abin da kai ga mabiya kuma masoya wannan addinin, wannan shari'ar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ra'ayul jama'ati la tashqal biladu bihi. Inda jama'a aka zauna aka tattauna aka yi matsaya, gari baya taɓa taɓewa ya ji kunya bayan matakin da aka ɗauka bayan shawara da tattaunawa. Wa ra'yul fardi yusqiha. Amma idan mutum ɗaya ne ya riƙa yin kama karya, yana yanke hukunci, yana zartarwa, ko shakka babu sai wannan garin sun ji a jikinsu, sai sun taɓe, sai sun ji jiki. Halin da muke ciki a Kaduna kenan. Allah ya kawo mana ɗauki. Ko ba haka ba? Na aka zauna aka rubutu aka tsara, kawai sai a ce to a rushe shaguna. Eh, na shiga kasuwa ranar da ake rushe shagunan kasuwar nan, sun bani tausayi irin halin da mutanen suka shiga. Allahu Musa.
Yanzu haka ma garin nan an ce an raba takardu a wasu gidaje ko? Eh, su tashi za a rushe. Baya ga Kaduna kuma irin abubuwan da ake. Allah shi. To ra'ayul jama'ati, inda zai ji shawara a zauna a tattauna ko me yake so ya yi, za a samu mafita wanda kowa zai amfana. Gwamnati za ta yi abin da take so, sannan talaka ba zai zama an cutar da shi har ƙarshe ba. An gane jama'a? Amma idan ra'ayin mutum ɗaya ne kawai ya tunani ya zartar, a to da matsala. Allah shi kyauta. Walau kana zaliman, malam ya ce inda Umar bin Khattab radiyallahu anhu azzalimi ne, kama tadda'una, kamar yadda kuke riyawa kuke da'awar haka ko 'yan Shi'a, lama shawara ahlal haqqi, da bai nemi shawarar waɗanda suke masu gaskiya ba. Inda Aliyu mai gaskiya ne, azzalumi duk wanda zai gaya mishi gaskiya saɓanin abin da yake so ya aiwatar ba zai taɓa shawara da shi ba. Kun gane jama'a? Li'anna zalima la yatlubu al-haqqa, dan shi azzalimi baya neman gaskiya. Allah shi kyauta. To malam ya kawo wannan a wannan gabar dan ya nuna mana adalcin Umar lokacin jagorancinsa da shugabancinsa da khalifancinsa, ta yadda yake zaɓo mutanen kirki, mutanen gaskiya, masu ilimi da hangen nesa da zurfin tunani irin su Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yake jawo su, yake shawara da su. Mun gane? Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Ina ga sai mu kwana a nan insha Allah. Kuma wannan darasin in Allah ya yarda shine dai za mu yi hutu. In Allah ya yarda zuwa bayan sallah, in Allah ya bar mana aran rai da lafiya, to sai mu ɗora daga inda muka tsaya da ikon Allah Maɗaukakin sarki. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ya yafe mana. Ya nuna mana inda daidai ɗin yake, taimake mu, ya ba mu ikon gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ishaq.